Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ƙaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Anti Nafisa da farin ciki ta bar asibitin kamar wacce aka yi wa bishara da aljanna. Haka take ji sosai saboda ya ce idan ya dawo za su yi magana. Zara da Amira suna yin sallar magariba suka yi ɗakin Granny. A can suka yi isha'i har kusan ƙarfe 10 suna ɗakin Granny. Sannan suka tashi suka nufi ɗakin Amira. Anti Nafisa tana ganin an yi sallar isha'i. Ta san dai duk inda yayi Faruk yake to yana bisa hanyar dawowa gida. Ta faɗa ban ɗaki ta tsala wanka. Ta fito ta shirya cikin wasu riga da skirt na lace. Ta ci kwalliya kamar wacce za ta je wajen biki ko kuma wani taro. Ta feshe jikinta da turare, ta zauna zaman jiran yayi Faruk. Tun tana duba agogo har ya kai ga idan ta ji wani motsi sai ta leƙa ta window ta gani ko shine ya dawo. Amma shiru har kusan ƙarfe 10, gashi ta fara jin bacci. Sai ta kira wayarsa amma ba ta shiga. Dole ta haƙura ta je ta kwanta. Ɓangaren yaya Faruk kuwa, tun kafin sallar magariba ya dawo ya wuce masallaci. Yana yin sallar isha'i ya shige ɗakinsa bai sake fitowa ba. Washe gari yaya Faruk tun da safe ko da ya tashi ya ga kiran Momi. Don haka sai da ya wanka ya shirya ya kira ta. Bayan ta ɗaga suka gaisa, ya tambayi mahaifinsa, Momi ta ce, "Faruk?" Ya ce, "Na'am." Ta sake kiran sunansa. Sai ta kira sunansa sau uku sannan ta ce, "Faruk, so kake ka ɓata amintar da ke tsakaninmu da wannan baiwar Allah ko?" "Subhanallah, Momi, ni kuma da wa zan ɓata muku aminta ne? Mahaifiyar Nafisa mana. Jiya ta kira ni take faɗa min Nafisa ta kira ta tana kuka. Ta ce kana wulaƙanta ta saboda ta ce tana son ka Faruk, me yasa? Ban san ka da wannan halin ba Faruk. Wallahi ni kaina na shaida Nafisa na mugun son ka. Me yasa ba za ka aminta da ita ba? Kai ma ka so ta kamar yadda take son ka. Wallahi na tsatsiyar yarinya ce, son kowa kin wanda ya rasa. Faruk, mahaifinka tun yana faɗin ka fitar da mata har ya haƙura ya ƙyale ka. Duba ka gani fa sa'anninka wasu suna da yara biyu, amma kai har yanzu ko auren baka yi ba. Nafisa ba ta da wani aibu ko na ƙaso da za a ce ba za a so ta ba Faruk. Don Allah, ko don amintar da ke tsakanina da mahaifiyar yarinyar nan, ka amince mata. Ni ma kuma ina so na ga jikokina, amma na yi shiru ne kawai don kar ka ga mun takura maka. Amma na lura kai gaba ɗaya baka san haka ba Faruk. Ba ina son tilasta maka auren Nafisa ba ne. Ina so kawai na ga kai ma ka yi aure, ka yi naka iyalin. Sannan ina hango alkhairin kasantuwarka tare da Nafisa. Zan so a ce ita za ka zaɓa a matsayin matarka. Amma dai ka yanke hukuncin da duk ya dace maka, wannan rayuwarka ce, zaɓinka ne. Zan zauna jiran hukuncin da ka yanke daga nan zuwa dare. Ina maka fatan alkhairi ɗana, sai na ji ka." Momi na gama faɗin haka ta kashe wayarta, bata ko jira abin da Faruk ɗin zai faɗa ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya bi wayar da kallo. Maganganun Momi na dawo masa kwakwalwarsa. Tabbas ko da baya son Nafisa ya san tana da halayen ƙwarai. Ko da baya jin santa zai aure ta. Muddin hakan zai sanya ran mahaifiyarsa. Dole ne ya amince da aurenta. Ko da kuwa hakan zai sa shi ya takura. Ya jima zaune yana sake-sake a ransa, sannan ya miƙe ya fito daga ɗakinsa. Kai tsaye ya nufi ɗakin Anti Nafisa. Sai da ya tsaya bakin ƙofar ɗakin ya ƙwanƙwasa ta ce a shigo. Sannan ya tura kansa cikin ɗakin. Waya take yi, amma ganinsa ya sa bata ma san lokacin ta kashe wayar ba. Tsabagen murnar ganinsa a ɗakinta. "La, baby kai ne? Sannu da zuwa, na gode sosai yaya Faruk. Ai da ka kira ni da da kaina ma zan zo, ba sai ka zo ba." "No, gwanda kawai ni na zo, ba sai kin wahala ba." Murmushi ta yi jin abin da ya faɗa ta ce, "Ai in dai ka kira ni ko da kana wata ƙasar ce, ni mai iya takawa na je can na same ka ce, ba zan taɓa gajiya ba. Ko? Duk abin da ka ji na faɗa a kanka to da gaske ne, kama daina shakkun hakan. Sorry, na cika ka da surutu ko wajen zama ban baka ba ko? Bismillah." Ta faɗa ta nuna masa kujerar da ke wajen. "Jiya na yi ta jiran ka baka shigo ba har bacci ya ɗauke. Sorry, na ɗan tsaya yin wani aiki ne, amma yanzu gani." "Haka ne. Nafisa, ba na son na yi miki ƙarya na cuce ki. Gaskiya zan faɗa miki. Duk da na san gaskiyar da zan faɗa miki ba za ta yi miki daɗi ba. Amma ya zama dole in faɗe ta don kar na cutar da ke." Jin abin da ya ce ya sa gaban ta faɗuwa. "Nafisa, ba zan ɓoye miki ba, wallahi ba na jin son ki a zuciyata. Ba wai ina nufin ba na son ki ba ne. Ina son ki a matsayin ki na 'yar uwata musulma. Sai dai kuma irin son da kike nufi na yi miki gaba ɗaya ba na jin sa akan ki wallahi." Tuni idanuwan Anti Nafisa suka kawo ruwa. Yaya Faruk ya ci gaba da cewa, "Shin duk da kin san ba na son ki kuma na sanar miki da bakina, za ki iya zama da ni a matsayin mijinki?" Da sauri ta ɗaga masa kai tana share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Eh wallahi.
In dai ka amince za ka aure ni, a shirye nake da na zauna da kai, ko da kuwa kai baka so na. Kallon ta ya ce, "Kar ki yi gaggawar yanke hukunci Nafisa, ki tsaya ki yi shawara. Idan kin amince da hakan za a yi auren mu." Dear, bana buƙatar wata shawara in dai akan ka ne. Na amince zan aure ka. Duk kuwa da cewa baka so na. Na san da sannu wata rana za ka fara so na. Ko kai ma ka ji yadda nake ji a kanka. Murmushi kawai yayi Faruk ya ce, "Alright, ki fara shirye, mun kusa aure." Yana faɗin haka ya miƙe tsaye ya fice daga ɗakin. Anty Nafisa ta jima a zaune tana mamakin wai yau ita ce yaya Faruk ya zo har ɗakinta. Sannan ya faɗa mata cewa zai aure ta. Wayyo Allah na, burina ya kusan cika. Zan mallaki Dr. Faruk a matsayin mijina. Sai ta fashe da dariya. A dai ɗaura auren kawai. Dr. Faruk, zan koya maka yadda zaka so ni. Ta faɗa tare da ɗaukar wayarta ta kira mahaifiyarta ta faɗa mata Dr. Faruk ya amince da aurenta. Mahaifiyarta ita ma ta yi farin ciki sosai. Daga nan ta riƙa kiran ƙawayenta tana faɗa musu an kusa aurenta da Dr. Faruk. Sai taya ta murna suke yi. Yayi Faruk yana fita ya wuce ɗakin Granny. Lokacin da ya sanar mata ta yi farin ciki sosai. Ko babu komai za ta ga aurensa. Nan aka kawo masa breakfast ya ci. Ya jima a ɗakin sannan ya fita ya wuce ɗakinsa. Bayan ya koma ya kira Momi ya faɗa mata abin da ya yanke. Momi ta yi matuƙar farin ciki kuma ta sanya masa albarka. Daddy shi ma da ya ji ba ƙaramin farin ciki ya yi ba. Ya jima yana son ya ga Faruk ya yi aure. A gidan kusan kowa ya san da zancen, amma banda Amira da kuma Zara. Su ne ba san abin da ke faruwa ba. Kusan kwanaki 3 da ƙin zuwansa makaranta, ashe yaya Faruk bai manta ba. Ƙyale su kawai ya yi kafin ya waiwayo kansu. Sai da ya kai su shopping, kasancewar weekend ce. Suna ɗaki suna duba kayan da suka siyo yaya Faruk ya shigo. Kallon kallo Amira da Zara suka shiga yi, don sun san muddin suka gan shi a ɗakin su to akwai laifin da suka aikata. Zama yi saman kujera yana kallon su. Dukkaninsu babu wanda ya magana. Tambayar da ya jefo musu ce ya sa dukkaninsu suka buɗe idanu suna kallon juna. Su har sun ma manta. Sake maimaita tambayar yayi ya ce, "Me ya hana ku zuwa Islamiyya shekaran jiya?" Shiru suka yi ba su ce komai ba. Ba kwa ji ne ko ba da ko nake ba? Yaya mun makara ne shi yasa muka yi zaman mu. Kun makara? Karfe nawa? Amira ta yi saurin faɗin 5. Ta kalli Zara ta kashe mata idanu ɗaya. Duk yaya Faruk yana kallon ta. Karfe 5 ya maimaita. Ok, to menene ya makarar da ku? Bacci ne ya ɗauke mu. Bacci ne ya ɗauke ku? Ba ku san kuna zuwa makaranta ba ku kwanta har bacci ya ɗauke ku? Ko ma dai menene? Gobe ko da baccin kuke yi lokacin Islamiyya ya za ku farka. Don haka tsallen kwaɗo daga bakin ƙofa zuwa ƙarshen bango sau 10 a fara yanzu. Maraice masa suka yi za su fara bashi haƙuri. Ya daka musu tsawa tare da faɗin oya a fara. Sannan ko da tara mutum ya yi na 10 ya tsaya hutawa to duka taran sun zube, za a sake sabon lissafi ne. Ganin babu alamun wasa a fuskarsa ya sa suka fara. Yana zaune ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Da ƙyar suka kai ɗaya. Zara sai da ta kai huɗu tana haki ta tsaya hutawa. Ƙafafunta suna mata zafi. Ya ce wanda ta yi gaba ɗaya sun zube. Ai bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Dole ta kuma dawowa baya aka fara sabon lissafi. Amira sai da ta kai shida sannan ta tsaya, ita ma ya maida ta baya. Ko da suka gama kuka har da shashsheka suna da na sanin ƙin zuwa Islamiyya. Suna gamawa kuma ya sa su kamun kunne na kusan minti 20. Sannan ya ce, tashi an jima za a ci gaba, ya tashi ya fita. Ya bar su nan suna kuka kamar waɗanda aka aiko musu da saƙon mutuwa. Sai da suka ci kukan suka ƙoshi sannan suka tashi. Ɗakin Granny suka je suka same ta suka faɗa mata laifin da suka yi. Suka ce don Allah ta ba yaya Faruk haƙuri. Wallahi ba za su sake ba. Granny ta ce ita kan babu ruwanta a ciki tunda ba sa jin magana. Su da suka yi laifi su je su same shi su ba shi haƙuri. Duk yadda suka yi Granny amma ta ƙi amincewa. Don haka suka bar mata ɗakinta wai a dole su sun yi fushi. Yaya Faruk yana fitowa daga ɗakin su ya fice daga gidan. Sai kusan magariba sannan ya dawo. Ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka, ya saka jallabiya ya wuce masallaci. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya shigo gidan. Ya je ɗakin Granny ya gaishe ta, sannan ya wuce ɗakinsa. Zamansa ke da wuya, ya ɗauko system ɗinsa ya ɗora akan ƙafafunsa aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. Yes, shigo, ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. A hankali suka turo ƙofar. Zara ce a gaba, Amira na bayanta. Suka shigo tare da mayar da ƙofar suka rufe. Zara ta juyo ta kalli Amira. Amira ta ɗaga mata gira tare da faɗin, muje, ta faɗa ƙasa-ƙasa. Zara ko ɗakin ta bi da kallo, ya yi kyau sosai. Wannan ne karo na farko da ta taɓa shigowa ɗakinsa. Yaya Faruk jin an shigo kuma ba a yi magana ba, ya sa ya ɗago kansa. Ido biyu suka yi da Zara, wacce ita ma shi take kallo. Ya mayar da dubansa ga Amira, sannan ya ɗauke kansa daga gare su. Ya mayar da dubansa kan aikin da yake yi. Amira ta ɗan tura Zara suka fara takawa har wajen da yake zaune. Suna isa suka durƙusa za su zauna ya ce, "Ba ku iya sallama ba ne?" Ya faɗa yana kallon su. Mun iya, suka faɗa a tare. To ku tashi ku je, idan kuka yi sallama sai ku shigo.
Miƙewa suka yi suka koma waje, sannan suka shigo tare da yin sallama ciki-ciki. Ya ji su sarai amma yayi kamar bai ji ba. Ganin haka yasa suka sake yin wata da ƙarfi har sai da ya so yin dariya, sannan ya amsa musu sallamar suka ƙaraso gurin. Zama ƙasa suka yi, Zara ta zauna kusa da ƙafafunsa, Amira kuma na bayanta. Sun ɗan jima a haka babu wanda ya yi magana daga su har Yaya Faruk ɗin, domin shi aikinsa ma yake yi. "Yaya," Zara ta faɗa. "Na'am," ya amsa mata. "Yaya, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba za mu sake ba." Ta faɗa kamar wata marainiya. Shi ya ma manta da abin, sai yanzu ne ta ce ya yi haƙuri sannan ya tuna da laifinsu. Dakatar da abin da yake yi yayi, ya ɗago ya kalle su tare da faɗin, "Akan me zan haƙura? Ba wai ko ba kwa ji ba? Ku ga masu kunnen ƙashi ko? Magana ɗaya ba ta yi da ku ko? Da bakin ku kuka ce idan kuka sake na yi muku duka hukuncin da zan muku. Don haka maganar bayar da haƙuri yanzu ba ta taso ba. Ku jira kawai punishment ɗinku. Don Allah yaya ka yi haƙuri, wallahi ba za mu sake ba." Nan suka yi ta bashi haƙuri, bai sake cewa komai ba. Sai ma ci gaba da danna system ɗinsa da yake yi. Idanun Zara ne suka sauka akan faratan ƙafafunsa, sai ta tsinci kanta kawai da ɗora hannunta akan ƙafarsa tana wasa da yatsun ƙafarsa. Ya ɗago ya kalli ta, bai ce komai ba, ya ci gaba da aikin gabansa. Sai da ya gama aikin da yake ne ya rufe system ɗinsa ya ajiye a gefe. Ya kalli Amira ya ce, "Je ki kawo min kofi." Ta amsa tare da miƙewa ta wuce. Sai ga Anti Nafisa ta shigo ɗakin. Rabanta da shi ta ranar da suka yi magana, bata ƙara sanya sha ido ba. Sai yanzu ne ta zo ɗakinsa. Ko shi dan ta kasa haƙura ne saboda gobe za ta wuce, ba ta so ta wuce bata gan shi ba. Wani irin kallo take masa kamar za ta haɗiye shi. Zara ko tuna ta ɗago ta amsa sallama ta ci gaba da wasa da yatsunsa. Anti Nafisa sai yanzu ne idanunta suka sauka akan Zara da take durƙushe a wajen kafafun Yaya Faruk. Ita kanta bata san lokacin da ta wurgawa Zara harara ba. Sai ta ji Yaya Faruk yana faɗin, "Lafiya?" Ta shiga ƙaƙalo murmushin dole. "Ina son za mu yi magana ne." "Ok, bismillah." Kallon Zara ta yi ta kalle shi ta ce, "A gabanta?" "Eh, za ki iya faɗan koma menene." Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Zara ko ƙara matsawa ta yi wajen Yaya Faruk, ta ɗora kanta a saman ƙafarsa. Anti Nafisa wani iri take ji a zuciyarta, ganin yadda Zara ta wani makale ƙafafunsa. Zuwa can dai ta ce, "Na zo ne na ji ko da akwai abin da kake so a yi lokacin auren." "Kamar me?" Ya faɗa yana kallonta. "Kamar wani event haka." "Ok, waɗannan abubuwan ne duka ba sa burge ni. Idan ke zaki sai ke lissafin duk kuɗin da kike buƙata waɗanda za su ishe ki na baki." "Ok, ba matsala. Insha Allah gobe zan wuce. Idan na koma za mu yi lissafin duk abin da muke buƙata sai in sanar maka." "Shikenan, babe," ta faɗa tare da yin ƙasa da murya. Ta ɗan matso wajensu. Zara dai kanta na ƙasa tana tunanin to auren wa za a yi da Anti Nafisa ke tambayar sa abin da za a gudanar a auren. "Baby, please, dan Allah idan na kira ka ka dinga ɗaga wayata. Wallahi ba na jin daɗi idan na kira ka ka ƙi ɗagawa. Gashi kaga tafiya zan yi, za mu yi nisa. Ina son na riƙa jin sautin muryarka a koda yaushe." Kai ya ɗaga mata ba tare da ya ce komai ba. Sai ga Amira ta dawo riƙe da kofi ɗin ta miƙa masa ta koma ta zauna a wajen da take zaune. "Zan tafi gobe, kafin na wuce zan zo." "Allah ya kai mu." Abin da ya ce mata kenan, ita kuma ta juya ta fita. Zara ta ɗago da kanta tana kallon sa ta wani maraice fuska kamar za ta yi kuka. Shi ma zuba mata idanu yayi kamar yadda take kallon sa ta ce, "Don Allah yayi ka yi haƙuri." Sai da ya aje kwaf ɗin da ke hannunsa ya ce, "Wannan ne na farko kuma na ƙarshe da za ku yi laifi ku bani haƙuri, kun ji ko?" Dukkaninsu suka amsa da to. "Good, ku tashi ku je." "To mun gode." Nan suka tashi, ya bi bayan Zara da kallo har suka fita. Rintsa idanuwansa ya yi tare da buɗewa. Ya ɗora kansa a saman kujera. Fuskarsa na kallon saman ɗakin. Bayan sun koma ɗaki, ba ta yi wa Amira maganar da ta ji suna yi ba. Sai dai ta shiga tunanin to auren wane ne. Ganin ba mai bata wannan amsar ne yasa ta juya ga Amira. Ta ga ashe ta ma jima da bacci, ita ma ta karanta addu'ar bacci ta rufe idanuwanta. Nan da nan ko bacci ya awon gaba da ita. Bayan kwanaki 2, Granny ta kira su Amira ta faɗa musu zancen auren Yaya Faruk da Anti Nafisa. Zara yinin ranar sukuku ta yi shi kamar wacce ba ta da lafiya. Har Amira sai ta tambaye ta me ke damunta, ta ce mata babu komai. Ta yi tambayar duniya ta sanar mata abin da ke damunta amma ta ƙi. Sai kawai ce mata take babu komai. Lokaci ya ja, auren Yaya Faruk da Anti Nafisa har an saka lokaci. Excellency ne ya ɗaga saboda lokacin su Amira za su fara exam. Baya son ana lalurar biki suna yawon zaryan makaranta. Ɗage bikin nan da ya yi ya yi mugun ɓatawa Anti Nafisa rai. Sai dai babu yanda ta iya. A kwana a tashi babu wuya a wajen Ubangiji. Su Amira sun kammala exam ɗinsu, yanzu haka auren Yaya Faruk saura kwanaki 5. ‘Yan uwa da abokan arziki mafi yawanci duka sun zo. Gida ya cika fam, ana ta shirye-shiryen auren ɗan fari kuma ɗan lele. Yau za a je kai lefe. ‘Yan uwan Momi kawai ake jira su iso, a je da wasu daga cikinsu. Ko da jirgin su ya sauko, an tura musu motocin da za su ɗauko su.
Don haka jirgi na sauka suka shiga mota aka kawo su gidan Excellency. Sun samu tarba ta musamman, ko hutawa ba su yi ba, aka fidda waɗanda za a je kai lefe da su. Zara na hango sanye da wata ɗan ƙarerriyar shadda. Kai da gani ka san an zuba naira kafin a ɗauko shaddar. Ɗinkin riga da skirt ne, an mata ɗinkin daidai jikinta. Kayan sun ɗan kama ta, kuma sun fito mata da shape ɗinta, musamman breast ɗinta da hips ɗinta. Idan wannan ne karo na farko da ka taɓa ganinta, to za ka iya rantsewa ka ce ciko ta yi. Cikinta kamar wacce ba ta cin abinci a shafe, ta kashe ɗaure, ta yi masifar kyau sosai. Ga gashinta, duk da ta naɗe shi, amma sai da ya fito, wanda hakan ya sa ya ƙara wa ɗaurin kyau. Hannunta sanye da wani tsadaddan agogo, sai kuma zabba guda biyu da ke hannunta. Ƙafafunta kuma flat shoe ne masu kyau, saman su duka duwatsu ne masu ja da fari. Wuyanta sanye da wata sarƙa mai tsawo, kunnenta kuma sanye da abin kunnen sarƙar. Fuskar ta ba makeup, ta dai gyara fuskar tata, sai kwalli da ta shafa da kuma man leɓe. Amma idan ka ga Zara za ka iya cewa ta shafa jan baki. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga, duk 'yan uwa ne zaune a falon, sai da ta gaida su gaba ɗaya. Ganin Momi ba ta wajen yasa ta yi hanyar ɗakin da take sa ran ganinta. Mutanen da ke falon suka shiga tambayar juna, wace ce wannan kuma? Tana isa sai da ta kwankwasa, Momi ta ce, "Waye?" "Momi, ni ce." "Shigo mana, daughter." Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga. Su su uku ne a ɗakin, daga Momi sai wata ‘yar uwarta sai kuma PA. Gaida su ta yi, Momi ta ce, "Zo nan, daughter," ta faɗa tare da buɗe hannayenta. Zara ta ji ta faɗa jikinta, ta kwantar da kanta a gefen kafaɗar Momi. "Ina Amira ne?" "Tana wanka." "Ok, wacce za ta yi muku ƙunshi gobe za ta zo. Amma kitso za ku yi ne ko gyaran gashi?" "Gyaran gashi za mu yi." "To shikenan, gobe za a zo a yi muku idan aka gama ƙunshin. PA, miƙo min kayan su." PA ta miƙo wata jaka mai ɗan girma ta miƙa wa Momi. Momi ta ce, "Ga kayan ku nan, sauran ba a ida ba, sai zuwa gobe za a kawo." "Yauwa, za ki iya tafiya, PA. Je ki kawo min fruit." "Ok madam." Ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin ta haɗo mata fruit ɗin. Zara ta ɗago za ta wuce, Momi ta dawo da ita ta zaunar da ita. Ta kalle ta na 'yan sakwanni ta ce, "Daughter, menene yake damunki? Na ganki duk wani iri kamar wacce ba ta da lafiya, me aka yi miki? Na ga ko walwala ba kya yi sosai." "Babu komai, Momi." "Kin tabbatar?" "Eh," ta faɗa tare da gyaɗa mata kai. Shikenan, Zara tashi ta wuce ɗauke da kayan a hannunta. Tana fitowa sai ga Yaya Faruk ya shigo. Sai dai ita bata gan shi ba. Kusan kwanaki 2 bai ma saka ta a idanunsa ba sai yanzu. Kallo ɗaya ya yi mata ya ga ta ɗan faɗa. Ko ta je ɗaki ta tarar Amira har ta fito daga wankan ta shirya. Ta sanar mata abin da Momi ta faɗa, sannan ta miƙa mata kayan, ita kuma ta yi kwanciyarta. Amira ta buɗe tare da ciro nata kayan. Duka iri ɗaya ne, kala ɗaya, style ɗin ma iri ɗaya ne, amma ta san nata don ba su kai girman na Zara ba. Cirowa ta yi ta gwada, sun yi mata daidai. Ta kalli Zara da ke kwance tana kallonta. Zara ta sakar mata murmushi tana faɗin, "Sun miki kyau sosai wallahi, kuma sun yi daidai. Na gode ƙwarai, ke ba za ki gwada naki ba?" Kai ta ɗaga mata. Amira ta ce, "To saboda me?" "Haka nan kawai." Amira ta zo ta zauna kusa da ita tare da riƙo hannunta ta ce, "Dan Allah sis, ki sanar min me yake damunki." Murmushi Zara ta yi, har haƙoranta suka bayyana ta ce, "Babu fa abin da ke damuna, kawai dai bana jin daɗin komai ne." "Ayya, zazzaɓi kike ji?" "A'a, bana jin zazzaɓi. Kawai dai bana jin daɗin komai ne." "To sorry, kin ji sis, Allah ya yaye miki. Na buɗe naki na gani?" "Eh mana, ki buɗe mana." Amira ta ta ɗauko kayan Zara ta nuna mata. Washe gari tun da safe mai ƙunshi ta zo ta yi musu zanen ja da baƙi. Iri ɗaya aka yi musu, ya yi kyau sosai. Ƙarfe 2 mai gyaran gashi ita ma ta zo ta yi musu. Washe gari za a yi kamu. Zara ta ce ita kan ba za ta je ba. Ita kuma Amira tana son zuwa, gashi ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba tare da Zara ba. Don haka ta je ta faɗa wa Momi. Momi ta kira Zara ta ce ta shirya, da ita za a je. Fitowarta daga ɗakin kenan daga kiran Momin da ta yi mata. Sai ga Yaya Faruk ya shigo, ya ganta a tsaye kanta a ƙasa, ya taka har wajen da take. Kamshin turarensa da ta ji ne ya sa ta ɗago kanta, idanunta cike da ruwan hawaye. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ina wuni, yaya?" Ta faɗa a rarrabe. Hawayen da ke idanuwanta suka zubo, ta sa hannu tana gogewa. Yaya Faruk kallonta kawai yayi, bai ce komai ba. Ya kama hannunta suka nufi hanyar ɗakinsa, tana biye da shi. Suna shiga ya zaunar da ita, shi ma ya zauna yana fuskantar ta. Ya kira sunanta, ta ɗago ta kalle shi, ya ce, "Fatima, me yake damunki? Me aka yi miki ke kuka?" "Babu komai," ta faɗa kanta a ƙasa. Hannu ya saka ya ɗago haɓarta yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Babu komai ake kuka? Faɗa min menene, kin ji? Ba Amira ba ce?" Ta zayyana masa dukkan abin da ya faru. Yaya Faruk ya ce, "Ba kya son zuwa?" Ya faɗa yana kallonta. "Gaya min idan ba kya son zuwa, babu wanda zai sa ki je dole." Shiru ta yi tana tunani. Tabbas ta san idan ta ce eh ba ta son zuwa, to Yaya Faruk ba zai bari ta je ɗin ba tunda ba ta so. To amma kuma Momi ta ce ta je.
Idan ta ce ba za ta je ba, Momi ba za ta ji daɗi ba. Ga kuma Amira, ita ma ba za ta ji daɗin ba. Momi ta ce na jefa. Kina son zuwan ne? Kai ta gyaɗa masa tare da faɗin eh. Kallon ta yayi, ya san ba ta so. Amma tunda ta ce za ta je ɗin, ba zai hana ta ba. Kallon lallen hannunta yayi tare da riƙo hannunta ya ce, "Yaushe aka yi wannan?" Ta ce, "Ɗazu da safe." "Kai, amma yayi kyau sosai. Je ki kawo min abinci, kin ji?" Ya saki hannun nata, ta miƙe ta je ta kawo masa abinci. Ya ce ya masa yawa, ba zai iya cinyewa ba, sai dai su ci tare. Ta ko zauna suka cinye abincin nan tare. Sannan ta ɗauke kayan abincin ta mayar da su kicin. Daga nan bata koma ɗakinsa ba, ta wuce nasu ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.